Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shiri na musamman na takaitattun labaru. Ne mai gabatarwa Hussaini Muhammad Aliyu ne ke cewa assalamu alaikum. Kwanaki 29 suka rage wa Najeriya ta rasa ƙananan hukumomi 24 a yankunan Borno, Adamawa, Taraba bisa ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙirƙiro da sabuwar ƙasa mai cin gashin kanta ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Za mu sabanta matakan magance matsalar yaɗuwar cutar coronavirus ba tare da takurawa al'umma kamar yadda ya gabata a matakan farko da gwamnatin ta ɗauka ba, cewar Boss Mustapha, shugaban kwamitin yaƙi da cutar a Najeriya. Jihar Nasarawa ta yi sabon magatakarda sakamakon ajiye aikin da Honorable Ahmed Aliyu Tijjani ya yi bisa zargin da majalisar jihar take yi masa da ma wasu dalilai nasa na kansa. Alhaji Muhammad Ubandoma shi ya maye gurbinsa a matsayin sakataren gwamnatin jihar Nasarawa. Fitaccen ɗan jarida nan Malam Nasiru Muhammad Tagina da ke aiki da gidan rediyon Precious a garin Lafiya ya rasu a jiya bayan wata 'yar gajeriyar rashin lafiya. Abin alhini ne matuƙa ga ɗumbin 'yan jarida a faɗin ƙasa baki ɗaya. Mun yi nasarar gurfanar da kimanin mutane 2,240 a gaban kuliya waɗanda ake tuhumar su da yi wa dukiyar ƙasa hawan ƙawara, a cewar shugaban hukumar EFCC Malam Ibrahim Magu a cikin shekaru 5 da suka gabata. Yunƙurin ɗauke sandar majalisar dokoki a jihar Kaduna ya jawo wa wani ɗan majalisa ɗiban na jidoko a hannun takwarorinsa 'yan majalisu. Ƙasar Saudiyya ta fitar da sanarwar samun ƙaruwar waɗanda suke ɗauke da cutar coronavirus waɗanda suka kai wanda adadinsu ya kai kimanin mutum 3,737, wanda a yanzu haka alƙalumar masu ɗauke da cutar a ƙasar ta Saudiyya sun kai kimanin mutum 116,000 da ƙwaya 16. Ƙarshen takaitattun labarun kenan da ma wasu muhimman labarun. Za ku iya samun cikakkun labarun a shafinmu ta yanar gizo wato intanet a www.vikramultimedia.com.ng ko kuma ku sauke manhajar mu kai tsaye daga Google Play Store, Vikra TV ko kuma Vikra Radio. Ƙarshen labarun kenan. Hussaini Muhammad Aliyu nake cewa assalamu alaikum.